Biyo bayan matsayin da majalisar wakilai ta ɗauka na gayyatar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin ya zo ya bayani akan halin da tsaro ke ciki a ƙasar nan, wasu daga cikin majalisar wakilai sun ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu daban-daban akan wannan lamarin. Da yake zantawa da manema labaru a Abuja, shugaban kwamitin majalisar wakilai akan sojojin yaƙin sama, Honorable Shehu Koko, ya bayyana cewa gayyatar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zuwa majalisa don yin bayani akan tsaro babu ne mai kyau ba, domin harkar tsaro yana buƙatar sirri. A saboda haka ne ya ce bai dace ba shugaban ƙasa ya bayyana a zuwa majalisar.
Suka yanka su domin yi kira ga gwamnati da ɗauki mataki. Abun ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun fi shekara ɗaya ana ta fama da irin wannan abu, amma jiya da aka kawo kuduri, wani ya kawo cewa a kira shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo ya yi bayani akan a majalisa cewa me yake faruwa. Ni a matsayina wanda ke da background na security, na tashi na yi magana, na ce musu a kiran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo majalisa ya bayani akan matsalar tsaro abu ne wanda yake ya doka ta yadda da cewa 'yan majalisu su kira ko wane ne, tun daga shugaban ƙasa har wane ne, constitution ya ba da dama a yi wannan. Amma abin da ke faɗa musu, su harka ta tsaro harka ce da ake a ɓoye, harka ce da ake tattauna a kanta, harka ce da ake a cikin gida, a cikin ɗaki, a kulle. Amma in ka ce za ka kawo majalisa a cikin floor, kamar kasuwa ka zo. In ya zo ya ce muku ya yi kaza ko ya yi kaza ko ya kuma ya faɗi shekaran jiya ai ya ce ba abin da suka buƙata bai ba su ba.
Wasu 'yan Najeriya za su yi tunanin cewa wannan ra'ayin da ka ba da misali jiya a cewa ba lallai ba ne sai an gayyaci shugaban ƙasa, za su yi kallon kamar ku za ya ce muku yaran speaker ko yaran shugaba, wato duk abin da ya daidai ne kenan.
Duk abin da zaka ce min ni a nan gidan, wallahi na yarda da shi. Ko me zaka faɗa min, abin da yasa kuma na yarda da shi ne ina da ra'ayi a matsayina ɗan adam, ina da ra'ayi na al'ummata da nake wakilta. Ka kira shugaban ƙasa, shi zai je yaƙi? Ba aikin shi ba ne. Shi zai je ya je Sambisa ya kore an Boko Haram? Ba aikin shi ba ne. Abin da aikin shi, duk abin da ake buƙata wa'annan mun kira su, mun tambaye su me suke buƙata. Sun ce suna buƙatar kaza da kaza da kaza da kaza. Ya kawo a dokance, ya kawo majalisa. Mu kuma mun ba su dama, shi kuma ya ba su kuɗin. Wallahi ina maka rantsuwa, kashi 97 na abin da suka nema 2020 an ba su. Kuma ya ba su. To me za a yi akan wannan? Me ya wuce? Bismillahi. Sun ce suna neman kuɗi, ya ba su. Sun ce suna neman a so makamai, ya ce a je a saya. Kuma an ba da kuɗin nan, an kawo majalisa, an ce a yadda, an yadda. Shi kuma ya ba su kuɗi, ya gama nashi ai. Su ya kamata su yi aikin su ai. Ko ba haka ba? Ni nawa ra'ayin kenan.
Shi ma dan majalisar wakilai bai wakiltar Dambuwa, Gwoza da Chibok daga jihar Borno cewa yi majalisar tana da iko da gayyaci shugaban kasa domin ya yi bayani akan lamarin da ya shafi kasa, musamman tsaro. Ya kuma kara da cewa hafsoshin tsaron sun gaza, a saboda haka ne ya kamata a tsige su idan har ana son a yi nasara a wannan yaƙin.
Akan ababe da yake faruwa a wajajenmu, mu kira shugaban ƙasa ya zo ya samu majalisa, ya wa jama'a da suke majalisa bayani akan abin da yake faruwa game da tsaro a Najeriya, ma'ana service chiefs. In sun zo nan sai su gaya mana cewa ba sa da cikakkun ma'aikata, ba sa da kayan aiki da sauransu, shi yasa abin ya ƙi karewa. Jiya kuma mun ji shugaban ƙasa ya ce duk abin da suke buƙata ya ba su. Na biyu, a kowane lokaci muna gaya musu cewa ba sa zuwa su kai wa yaran nan farmaki. Suna zaune ne a waje guda da ake cewa super camp. Suna jira ranar da yaran za su kawo musu farmaki su ce ai sun yi repelling ɗinsu. Jiya kuma shugaban ƙasa ya fito ya ce to daga yau su fara kai wa yaran farmaki. Ya nuna kenan duk shekara 10 da ya wuce a baya ba sa kai wa yaran farmaki kenan sai yanzu. So kaga wancan yayi confirming maganar mu. A baya in ba ku manta ba, na sha faɗi cewa a ƙauyuka na da nake wakilta babu gari da zaka je kilomita guda ka je ka yi noma. In baka yi hankali ba za ka faɗa a hannun 'yan Boko Haram. Da aka kashe mutum 43 nan, ai duniya sun gani maganar da nake faɗi gaskiya ne ko ba gaskiya ba, kuma na faɗa kafin a yi wannan abu. To dama ana tunanin idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. So bisa dukkan alamu kunne ya ki ya ji, amma gangan jiki ya ki ji. A'a, ba wanda ya ce babu, sai kakakin majalisa da mataimakin shi da kuma majority leader. Su kaɗai ne waɗanda suka ce a'a, maimakon a gayyato shi Ina laifi a zaɓi waɗansu mutane kaɗan su je su gan shi kuma a gaya wa juna gaskiya? So su kaɗai ne wanda suka ƙi, wanda kuma su adama dole su ƙi domin su shugabanni ne, amma bayan su babu wanda ya ce kada a yi.
A makon da ya gabata ne ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram ta kashe mutane sama da 45 a jihar Borno. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja, ga fili ga doki.